Idan muka duba, za mu ga cewa kusan watanni 2 da suka wuce ne muka kawo shi wannan link na Catly, wanda muka nuna wa 'yan uwa yanda za su yi claiming airdrop na wannan 500 Catly da suke bayarwa, wanda automatically zai yi staking, kuma zaka ke samun reward na 15 Catly per day, wanda idan ka tara shi tsawon kwana 15 zaka iya withdraw din shi zuwa Binance account naka, wanda dama da Binance Wallet ake register. Sannan kuma zaka iya kai ƙara restaking, wanda idan mutum restaking yake zuwa yanzu zai ga ya dan tara 'yan canjika insha Allah, musamman idan a ce Binance din shi ba ɗaya bane ba, ko yana da Binance ta 'yan gida da 'yan uwa da abokan arziki da zai iya yin wannan rijistan da shi. So kamar haka ne yanzu, duk da akwai bayani da na yi a rubuce din, kamar yadda na faɗa cewa ba ma shawartar mutane su sanya kuɗaɗen su a irin waɗannan project ɗin saboda dalilai da dama, amma da yawan sun sanya kuɗaɗe ɗin kuma, wanda idan dai mutum da referral link ɗina ya yi amfani, zan ga cewa na ga da yawa wasu sun sanya kuɗi sun saya, kuma ina ganin kamar sun yi taking risk, kuma ya zuwa yanzu kusan kimanin wata 2 za ka ga cewa abin da suka samu ya fi abin da suka saka. So ire-iren waɗannan project ɗin gaskiya akwai risk, domin akwai dalilai kamar yadda na faɗa waɗanda ba za su faɗu ba, amma a videos ɗinmu da muka yi a na Gabas Global Ventures channel tun a baya mun sha bayani akan ire-iren waɗannan project ɗin da risk ɗin da suke tattare da shi. So a yanzu haka akwai wannan Alpha G50 G Alpha GPT kamar yadda na faɗa, wanda shi ma suna bayar da airdrop ne, kuma ga link da ake rijistan shi, wanda shi directly idan ka ɗauka zaka je cikin Trust Wallet ne. Na san da yawan mu muna da Trust Wallet, so idan ka shiga cikin Trust Wallet naka, a nan ne zaka yi posting wannan link ɗin a browser section na Trust Wallet naka, sai ka yi rijista. So a gurguje insha Allah zan nuna mana yadda za mu yi rijista. Kamar yadda na faɗa, idan ka shigo zaka zo browser section, ga browser section na Trust Wallet ɗinka, sai ka zo nan wurin search, enter website ɗin nan or URL, sai ka yi posting ɗin wannan link ɗin. Gashi kamar yadda muka gani na yi posting ɗin shi. So sai ka yi searching. So idan ka yi searching, za ka ga gashi nan zai yi loading. Idan ya yi loading, zai nuno maka ka yi connecting ɗin wallet, wato zai nuno maka waɗannan chains ɗin nasu, Ethereum, Matic da sauran. Zai nuna maka cewa ka yi selecting network. Idan muka duba yanzu yana kan network na Ethereum ne, so za ka yi clicking. Idan ka yi clicking, za ka yi selecting network na Binance Smart Chain, wato BNB Smart Chain. So idan ka yi selecting ɗin shi, sai ka ce continue. Da zaran ka yi continue, kamar yadda muke gani, zai buɗe maka kamar haka. So idan ya buɗe maka kamar haka, akwai wurin connect wallet, amma ba nan zaka fara tabawa ba. Kamar yadda muke gani a nan wurin, akwai inda zaka zo ka yi selecting. Kamar yadda muke gani yanzu nan wurin EVM chain ɗin yana kan Ethereum, so shi ma zaka taba shi, sai ka mai da shi zuwa Smart Chain, BNB Smart Chain. So da zaran ka taba, zamu ga gashi a nan wurin yayi connecting. So idan ma ka ga bai yi connecting ba, zaka iya zuwa nan wurin haka, sai ka danna reload ɗin nan. In kai refreshing, so za ka ga zai yi connecting. Wani lokaci za ka ga an dan samu jinkiri bai yi connecting din ba. So da zaran yayi connecting, shikenan ka riga da ka yi register. A nan ƙasa akwai wurare guda uku na market, robot, token da team da kuma mine. So za ka fara zuwa wurin robot ɗin nan. Idan ka je shi wurin wannan robot ɗin, robot ne ake saya suke yi wa mutane trading kamar da yanda aka saba na robot da dama. So a nan wurin, kamar yadda na faɗa, ba ma advising mutum ya sanya kuɗin shi, amma idan kana da interest kana iya ka sa kuɗi idan kaga zaka iya take risk. Akwai robot gashi nan na $20, na $80 da sauransu, kowanne 3% zai ke baka daily. So amma dai kamar yadda na faɗa, mu za mu yi bayani ne akan kawai airdrop ɗin da mutum zai samu. Idan ka zo wurin my robot ɗin nan, wurin my robot, so za ka ga cewa akwai wannan gift ɗin, gift bot kenan, wanda zaka ce start quantifying. Shi wannan gift bot ne na kyauta ne suke baka, kuma iya tsawon kwana 5 ne zaka iya yin transaction ɗinsa, wanda zaka sami ya kai 2.5 USDT. So a nan wurin idan ka ce start quantifying ɗin nan, za ka ga zai yi loading kamar yadda muke gani. Gashi nan zai yi quantifying, wato in progress, zai yana maka trading kenan yanzu a yanda suka tsara abin. Dan wannan yana ɗaya daga cikin doubt ɗin da nake da shi har yanzu, ba ni da tabbacin cewa ire-iren waɗannan bot ɗin suna gudanar maka da transaction ne, domin akwai bayanai akan irin yadda bot suke trading, wanda za ka ga akwai bambanci gaskiya da irin yadda tsarukan waɗannan platforms ɗin suke. So yanzu gashi nan kamar har yayi maka trading na order guda uku, still yana ci gaba da tafiya. Zai maka order guda biyar ne, wanda idan ya gama insha Allah yanzu sai mu ga menene profit ɗin da muka samu, wanda wannan 3% ɗin ne dai kamar yadda na faɗa ake samu. Idan na wannan $20 ɗin ka saya, za ka ke samun 3%. Wannan na free ɗin shi kuma zai ke baka 0.4 dala ne har zuwa kwana 5, wanda za ka ga cewa kuɗin ya kai kusan $2.4 za ka samu. So kamar yadda muke gani, gashi ya gama mana trading 100%, 5 over 5, wato ya mana trading gaba ɗaya. Saboda haka gashi nan ya gama, zai nuna maka cewa "Congratulations, quantify." Saboda haka sai ka yi sure ɗin nan. Gashi nan ya ajiye maka 0.4, wanda idan muka duba daily income ɗin wannan na jiya ne 0.4, wanda yanzu cumulative ya zama 0.8. Wato yanzu akwai na jiya 0.4, na yau 0.4. Sannan gashi already dama na yi register wannan account ne, so kawai na nuna mana dai process ɗin ne. So idan muka zo wurin token, Amma dai wannan shine procedure din da ake bi wurin register. Wurin token din, wannan shine main airdrop din. Kamar yadda na faɗa mana, akwai airdrop gashi na 20 AGPT da za su baka, 20 AGPT, wanda wannan 20 wannan AGPT din nasu duk guda ɗaya initial price din shi sun ya fara a 0.1, wanda yanzu haka yana ta rising, wanda price din shi yanzu ya kai kusan $2 duk guda ɗaya, wanda zamu gani, zan nuna mana insha Allah kafin fita daga cikin price din nashi, wanda suna sa ran cewa kafin su yi listing din shi zai je har $100. To wannan 20 din idan suka baka shi, zamu ga inda ake receiving airdrop. So idan kai clicking receive airdrop, yanzu zamu ga zai ke saka maka wani rubutu. Gashi nan, zamu ga cewa baka yi filling din BABT ba, wato Binance Account Bound Token, BABT, Binance Account Bond Token. So da yawa ba su san menene wannan Binance Account Bond Token din ba, wanda insha Allah a next video zan yi mana cikakken bayani akai da kuma yanda ake yin shi, dan dole sai kana da Binance sannan zaka iya samun wannan airdrop din nasu. So idan ka samu airdrop din, insha Allah a next video din zan nuna mana yanda zamu zo mu yi claiming din shi wannan airdrop din na shi 20 AGPT da suke bayarwa. Wannan shine team naka, wanda idan misali mutum yana da jama'a da zai iya bawa link din shi su yi rijista, zai iya ɗaukar link din shi gashi nan ya bayar a yi rijista, wanda akwai level level na income. Idan misali mutane za su sanya kuɗi su yi wannan trading da shi bot din da ake. Sannan sai mine, wato kamar kan account naka kenan. Kamar yadda muke gani, akwai wannan $0.8 din na jiya kenan da na yau $0.8, 0.4 jiya, yau 0.4. So kamar yadda na faɗa mana, akwai price na shi wannan AGPT din, wanda yanzu haka idan muka duba 1 AGPT ya kai 1.83 USDT, wanda idan ka tara shi misali zaka iya zuwa ka yi exchanging din shi. Kamar yadda muke gani a nan gurin, da adadin da kake da shi zaka iya sawa, sai ka yi swapping din shi zuwa USDT, kuma zaka iya withdraw na USDT ɗinka. Kamar yadda muke gani, gashi akwai wurin deposit, akwai withdraw. Idan misali mutum kuɗi zai saka daloli ya saya wannan bot ɗin nan ne ake depositing. In aka yi depositing, sai a je a yi activating wannan bot din. Idan na $20 ne, zaka sa $20, na $80 ne, zaka sa $80. Sannan duk lokacin da ka zo, misali adadin abin da ka tara kana so ka yi withdraw, zaka zo ka yi withdrawing. Sai dai minimum withdraw $3 ne, saboda haka sai ya kai $3 sannan zaka iya withdrawing, kamar yadda muke gani. So insha Allah zan yi mana bayani a next video din da zan yi mana bayani akan shi wancan BABT na, wanda shine zai bamu dama idan mun yi linking da Binance, wato mun yi minting BABT da wallet ɗinmu da muka yi rijistan, wato wannan Trust Wallet ɗinmu da muka yi rijista ɗin, sannan ne za mu iya claiming shi wancan airdrop ɗin, ya kasance daily muna receiving ɗin shi har zuwa lokacin da za su yi launching da KYC mu amfane shi insha Allah. Assalamu alaikum.